Sai ga ziyartar ɗan uwa, babban malami na ƙasa da ƙasa, kuma alƙali, sa'annan dakta, kuma dakta naɗin Allah, naɗin Allah, Dakta Alƙali Abubakar Salihu Zaria, wanda dakta ɗan uwana ne shaƙiƙi, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da shi. Shi ne last born, daga shi ba ƙara haihuwa ba. Ya sa ga yana tsula kishiyar ne ɗan gata ne. Muna roƙon Allah ya tsare mana likita, Allah ya tsare mana alƙali. To ranka da za mu ga rage maka mitoci kaɗan. Zan fara ba da abin magana ga mai girma mataimakin kwamishinan 'yan sanda ACP Abdulrahman Idris, ya sanya wannan majalisi namu albarka, musamman ranka ne ka je ga matasa ne a wurin. Duk mutanen mu ma da yake Zazzau ya ce ya ga duk marasa hula ne a wurin. To da haka muna fatan a jawo hankalinsu, musamman abin da ya shafi batsala da shaye-shaye. Zan miƙa abin magana ga mai girma mataimakin kwamishina da ke sa majalisin albarka. Bari tafaddal mashkuran ma'jura.
An canza guri kaɗan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونصلي ونسلم على من لا نبي بعده محمد خير عباد الله أجمعين، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa na cikin addinin Musulunci, ina nuna farin ciki na da jin daɗi na bisa ga wannan ziyara da Allah ya kaddare mu kawo wannan majalisi, wannan mu'assasa mai albarka. Darakta da shi da jama'arsa sun kai mana ziyara kwana 3 da suka wuce a ofishinmu, inda muke ɗan gabatar da tafsiri na ma'anonin Alkur'ani mai girma ga 'yan sandan mu kaɗai, sai kuma yadda suke kan hanya suka shiga. Ba mu bari malamai su zo saboda kar su abin nan su gari rigima mu da yawa. Amma a wannan rana a darakta da shi da jama'arsa sun zo, kuma alhamdulillahi mun ji daɗin zuwan su. Bisa haka muka yi ittifaqi akan cewa insha Allah kafin azumi ya kare mu ma za mu kawo irin wannan ziyara, saboda mu ma mu ɗiba daga cikin irin ladar da suka kwasa a lokacin da suka je wannan ziyara. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah akan wannan. Kamar yadda ko kuma kafin nan, ina miƙa gaisuwa ga shi darakta, ga sauran malamanmu, manya-manyan malamanmu da suke nan, musamman dokta, da kuma sauran waɗanda suke gudanar da wannan mu'assasa mai albarka, da kuma sauran al'umma da suke nan. Ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci kamar yadda ya gabata. Kamar yadda darakta ya faɗa, a babban abin da nake tunanin tsokaci da shi kan kaɗan ne, shi ne na yi farin cikin irin jinsi ko kuma yanayi na irin mutanen da fuskoki da na gani a wannan wuri, wanda kuma haka ya faranta min rai sosai, kuma ya sa ina cikin raina ina wani taraddudi: me yasa a kowane lokaci ake suka game a kan abin da ya shafi matasanmu, sai a ce ai mafiya yawancin matasa a mutanen banza ne, ko kuma su ne masu shaye-shaye, masu kaza da kaza da kaza? Abin da na yi duba a kai shi ne, ina making analysis wanda nake yi a nan wurin, sai na fahimci mutane da za mu ce mutumin da ya kai shekara 60 a wannan majalisi a yanzu da muke zaune, yana da wahala mu samu mutum biyar ko zuwa 10. Yana da wahala, dukkanin su kusan matasa ne. Saboda a halin yanzu kusan har ɗan shekara 50 a irin duniyar da muke ciki yanzu kusan zama matashi. In ka lura za a ga iya shekarun da suke nan, averagely za a ga ko 30 ba a kai ba, wanda su ne majority na wannan wurin. Kaga kenan matasan mu, alhamdulillah. Me yasa ake kiran Waɗanda suke lalacewa daga cikin matasa, suna shaye-shaye, kasance su ne ake pronouncing, su ne ake ta ambato kowane lokaci, su suka mamaye ko'ina. Matasan mu da suka yi riko na addini, shin suna koyewa ne a kan rikon da suke ma addini saboda suna son kunya a ce su matasa ne wanda suke da alaƙa da addini? Abin da ke ban mamaki kenan. In ba haka ba, to ya kamata lokaci ya yi da ya kamata yanzu mu zo mu yi gumurzu, a yi mu je mu auna junanmu tsakanin mu wayanda muke damuwa da aiki na harkoki na addinin musulunci da wayanda ba mu ba, su wane ne suke da yawa cikin al'umma? Ai ko ba haushe yana ganin cikin maganarsa, karin maganar da yake, ya ce ne wake ɗaya yake bata iri ko yake bata miya ko ya bata iri. Meaning kenan wayanda suke ta'asa, har duk lokacin da aka ambaci matashi a Najeriya sai a ɗauke su mutanen banza, masu shaye-shaye, masu kisa, masu wane ne. Ba wani yawa ne da su ba, ƴan kaɗan ne. Tasiri ne da suke da shi a cikin al'umma saboda ta'asar da suke aikata, shi yasa da ake ganin kowa ya san da su, sai a ce a sanadiyar haka sai a bata sunan matasa, a ce a matasa ne, matasa sun lalace. Alhali ko matasa ba su lalace ba. Matasa mu har gobe suna riko da Alƙur'ani, suna riko da sunan manzo Allah. Me yasa muke ɓoye kanmu? Ɗayan tambayar da nake da ita, me yasa muke ɓoye kanmu? Yaro za ka tarar gida ya shiga university, yana shiga university yana jin kunya a ce mashi shi yana da alaƙa da addini. Ba ba haka ba ne? Ya fi so a ce ai shi ɗan gaye ne, ai shi ɗan boko ne. Bai yana jin kunya a ce mashi kada ya yi wani ɗan motsi a ce ai ustazu ne. Ya ce ustazu ne, ba wanda zai rabe shi, ai ustazu ne. Bai son shi kuma a ce mashi ustazu. Sanadiyar haka muka bari waɗanda ba mu, waɗanda mutanen banza da ba su da yawa, ‘yan kaɗan ne, sai suka zo suka lalata sunayen mu. Har duk lokacin da ake ambatar matashi sai ga ana Allah wani. So abinda zan yi muku albishir matasa shine wani hadisi da ɗan Abbas ya rawaito, wanda manzo Allah ya da shi aka rawaito a gare daga gare shi, yana faɗa yake cewa: "Igtanim khamsan qabla khamsin." Yace ka ribaci abubuwa guda biyar kafin zuwan wasu abubuwa guda biyar. Kuma albishirin ku matasa, farkon abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara da shi shine ya ce shababaka qabla haramika. Yace ka ribaci kurciyarka kafin me? Kafin tsufa ya zo maka. Kaga kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san irin matsayi da girma da daraja da ɗaukaka ta matashi. Shi yasa abubuwa guda biyar da aka ambata aka ce a abin nan a ribace su, farkon abu da aka fara, farkon wanda aka fara shi a cikin al'umma su ne matasa, saboda muhimmancin su. To ka tabbatar da cewa kana daga cikin matasa waɗanda za su iro ribaci a ƙurciyarsu ko kuma samartakarsu kafin tsufansu ya zo. Ina fata an gane. Daga cikin alama ta haka shine kowane lokaci ka zama qalbuka muta'allaqun bil masajid ko kuma biddi, rayuwarka, zuciyarka ta zama tara ɗaya da addini, ba abin da ke baka sha'awa sai harka ta addini. Ba hana ka je ka yi hidima ka na duniya ba, wanda ke kuma ataka Allahu daral akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Ko lahira, saboda me? Shine dawwamamme, sannan ita ce manufa ta halittarka. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Saboda shine manufa yasa aka fara da shi. Kane yawma la dhilla illa dhilluh. Mutane guda bakwai, nau'i kashi na mutane guda bakwai wanda Allah madaukakin sarki yake sanya su a cikin inuwa wadda a ranar babu wata inuwa sai inuwar Allah, shi ne ranar tashin alkiyama, lokacin da rana za a sauko da ita ƙasa, mutane suna cikin wani yanayi, ba tsira ba mafita sai wanda Allah madaukakin sarki ya kawo ɗauki, wanda ya aikata ayyuka na gari, masu imani su kaɗai suke da mafita. To za a ware wasu mutane na kuka guda bakwai na mutane wanda Allah madaukakin sarki zai sanya su a cikin inuwarsa, wanda kuma ba wani wanda zai baka wata inuwa a wannan rana ba sai Allah madaukakin sarki. Daga cikin su akwai wa shabun nasha'a fi ibadatillahi ta'ala. Saurayi ne matashi wanda ya rayu rayuwar shi baki ɗaya a cikin ibada Allah madaukakin sarki. Shi ne mahallin shahid.
Ina fata gane. Don haka ka zama ɗaya daga cikin waɗanda idan aka je a gaban Allah ranar tashi alƙiyama, kana cikin waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki zai sa su cikin inuwa ranar da babu wata inuwa sai tashi. Wata rana yau da gobe za a tsufa, yau da gobe tafiya na tafiya za a tsufa. Idan ka saba da aikin alkhairi, aikin ibada a yau, to bayan ka tsufa sai a waye gari ka yi rauni. Idan ka yi rauni, Allah madaukakin sarki zai ci gaba ka da baka ladar ayyukan da kake na alkhairi lokacin da kake da kurciya. Ina fata an gane. Don haka daga ƙarshe, kare ci lokaci, ina da abubuwan cewa da yawa, amma ganin malam ya zo zai ci min mintuttuka, so zan iya tsaya a nan. Amma da ƙarshe abin da nake kira zuwa gare mu, kowa ya san irin matsalolin da muke fuskanta a kwanakin nan ko kuma duniyar nan tamu da muke ciki a wannan lokaci na rashin tsaro, wanda kuma rashin tsaro ɗin nan ma yana da cikakkiyar alaƙa da harka ta na ɗaya sabon Allah da kuma taɓarɓarewar tarbiyya da kuma shaye-shaye, wanda waɗannan dukkanin su kowane ɗaya daga cikinsu yana zaman kanshi ta hanyar yin tasiri dangane da irin matsaloli da muka samu kanmu a cikin rashin tsaro a wannan ƙasa ko kuma duniyar baki ɗaya. Don haka a matsayin mu na matasa, mu ji tsoron Allah. Dukkan wani abu da Allah madaukakin sarki ya hana, mu nisance shi. Dukkan wani abu da Allah, mu sani dokokin Allah. Idan muka tsare dokokin Allah, sai Allah ya mana mafita a cikin rayuwa. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya mana jagora. Kuma na san da cewa daga cikin matasa akwai waɗanda kila Allah ya sa suna da interest na joining police. Kamar yadda aka sani, an fara ko kuma gobe za a fara screening na 'yan sanda. Duk wanda ya apply, na san za a turo mashi rana da zai je a Kaduna, sai a je a jaraba, a yi ma Allah hidima, a yi ma addinin Allah hidima. Addinin Allah abu ne Allah madaukakin sarki ya ba mu shi a matsayin amana mu tsare. In tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Idan kuka ji tsoron Allah, kuka taimaki addinin Allah, sai Allah ya taimake ku, a sannan kuma ya tabbatar da ku. Ina muku fata ta alkhairi. Allah madaukakin sarki ya saka muku da mu baki ɗaya da mafificin alkhairansa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabi kenan mai shiga kashi wanda mataimakin kwamishinan 'yan sanda ya gabatar. Na san matasa da yawa a canza tunaninsu, kuma na san da yawa za su yi sha'awar su shiga aikin ɗan sanda. Kuma ko jiya wani yaro ya kawo min takardar shi, ya ce, "Malam, ina neman aikin 'yan sanda, kai kake da alaƙa da mutanen nan, ko za a taimake mu?" Sai ga kuma albishir daga bakin ACP, ya ce yana ƙara wato kwaɗaitar da matasa da su shiga wannan aiki mai albarka. To muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara ma mataimakin kwamishina alkhairi da albarka. Allah ya yawaita mana irin su, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda kuka sani, muna da program da muke yi mai dogon zango wanda muka tsara shi shekara 100, makonnin alkhairi. Bayan Allah ya yarda, mataimakin kwamishina da cikin waɗanda za su taimaka su gabatar da fefa da ta'aliki a program da za mu yi na bayan sallah insha Allah. Kuma da wasu ne alkhairan sai an zo za a shi. To ranka yake, muna maka addu'a ta fatan alkhairi. Kuma wannan majalisi kullum da ma'aikatan ka miki da waɗanda suka yi ritaya da masu kaki yanzu duk muna tare da su a gurin nan. A gurin nan babu nau'in mutumin da babu. Nan da ka gani sama duk matasa ne, amma manyan kawunan suna ƙasa. Akwai alƙalai, akwai kwamishinoni, me yake da suna, lauyoyi, attajirai, masu sarauta, su suna ƙasa ne. Mu 'yan sama jannati ne, su 'yan ƙasa jannati. To Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Ba don uzuri ba da sai mu raka mai girma ACP ya shiga mota, sai alƙali ya ƙarasa mana. To shi ke, to SP ya ce zai zauna. To za mu gabatar da ɗan uwa alƙali Dr. Ya mana jawabi. Allah ta malam ya tafaddal mashkuran ma'ashura. Eh, wai barista ya ce minti nawa? Gaskiya ne, to ba shi minti, barista. A eh
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ita ce ranar Lahadi, 19 ga watan Ramadana, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 8 ga watan uku, miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryam in sah 2026. Ga mu a mu'assasa ta alkhairi wadda ɗan uwa kuma shaƙiƙi Samadu Sheikh Shu'aibu Salihu Zaria yake jagoranta. Muna roƙon Allah maɗaukacin sarki ya sanya masa a cikin mizanin hasanat nashi, kuma gafarta wa mahaifinmu da aka yi wannan mu'assasa don tunawa da shi. Allah ya masa rahama, da mahaifiyar mu Allah ya sa suna aljanna. Alhamdulillah, na zo na samu ACP Abdulrahman ya ziyarci wannan majalisi mai albarka, kuma ya fassara mana wata aya da ke cikin Suratul Nuh da Allah yake cewa: "Wa anna minna salihuna wa minna duna zalika kunna tara'iqa qidada." Suratul Jinn. Duk inda kaga al'umma ba a yi musu kuɗin goro. Mu Hausa Fulani, abinda muka ɗauki kawai 'yan sanda marasa imani. Shi yasa Allah ya sanya uniform ɗinsu baƙi, hukuncinsu baƙi, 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 baƙi dai haka. To da yake Allah yana so ya nuna mana wani darasi, ana zaune kawai sai Allah ya canza musu uniform, aka koma baƙi da blue. To kuma an fara samun sauƙi. To yanzu kuma sai aka zo aka yi mix da blue da barbari, light blue blue. Wannan tsarin da Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yana so ya nuna mana wa anna minna salihun, a cikin sa akwai mutanen kirki. Yanzu shi a matsayin sa na ACP, ku duba ayoyi da hadisai da yayin kotun ne mana wa'azi. To da zai yi wani abu yanzu shi ACP Abdulrahman wanda ya saba abin da ya karanta, to azaba shi a wurin Allah daban, saboda shi da ilimi ya yi abu. To aka san waɗanda suke tare da shi ko suke aiki tare, waɗanda ba su da wannan ilimin, su kuma da za su yi ba daidai ba, su kuma hukuncinsu a wurin Allah daban yake. Shi yasa wata rana ɗalibin Abdullahi ɗan Abbas kawai yanzu ya same shi ya ce: "Ibn Abbas, inni uridu an aquma bi irshadin nas wa da'a." Kawai abin da ya gaya wa Abdullahi ɗan Abbas kenan. Yace: "Ni ina so fara kiran mutane, ina shiryar da su, ina da'awa, ina jawo su zuwa ga addini." Kawai sai ga Abdullahi ɗan Abbas ya faɗi ya suma. Daga cewa zai fara wa'azi, ya farfado, ya ce: "Me kace?" Ce: "Inni uridu an aquma bi irshadin nas wa da'awa." Ya ƙara suma. Ya farfado, ya kuma maimaita masa, ya ƙara suma. Sai Abdullahi ɗan Abbas ya kalle shi ya ce: "In lam takhsha an taftadiha bi thalath ayatin," ya ce bakwai, ya ce matuƙar ba ka tsoron ayoyi guda uku su kunyata ka a nan duniya, ka ji kunya a kabari, su kunyata ka a lahira, ya ce bismillah, sai ka fara da'awa. Ya ce wa mahiya Ibn Abbas, wasu ayoyi ne ya kai dan Abbas? Ya ce fal ayatul ula, aya ta farko, qaulullahi azza wa jalla, faɗin Allah mai girma da ɗaukaka: "A ta'amuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala taqilun." Yanzu ba dinga umurcin mutane da albirru. A hadisi annabi ya ce husnul khuluq, kyawawan ɗabi'u. Kayi umarni da ayi haƙuri, wa tansawna anfusakum, ka manta da kanka. Kai ka ba wasu wasiya su yi haƙuri, ya kuma ran Litinin gobe za ku shiga kotu kai da ɗan uwanka. Shin da Allah wannan umarnin naka ya amfani? Wa antum tatluna alkitaba, alhali kuna karanta littafin Allah, afala taqilun, ba za ku zama masu hankali ba? Yace: sami'tu ibn Abbas, wa mal ayatu thaniya? Wace aya ce ta biyu? Yace: bal ayatu thaniya, aya ta biyu, qaulillahi azza wa jalla, faɗin Allah mai girma da ɗaukaka: wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaytukum anhu, in uridu illa al-islah ma istata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Annabi Shu'aibu, ba ma da Shu'aibu ba, wancan Annabi Shu'aibu kuma shi ma da Shu'aibu sai ya koyi da wancan. Ita ma Mu'assasatul Islah da Tanmiya, ai takenta shine in uridu illa islah.
To haka shi ma Annabi Shu'aibu wancan nan ya ce, wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaytukum an. Ni ba ina nufin in saba wa abin da nake hana ku aikata, ni in aikata ba. Yace uridu ila al-islah mastata'at. Yace ni ba abin da nake nufi sai gyara, gyara kuma gwargwadon iko. Wa ma tawfiqi illa billah, dacewa ta bana neman ta ga kowa sai ga Allah. Alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib, ga Allah ne dogara ko zuwa ga Allah zan koma. Yace sami'tu ibn Abbas wa al-ayatu thalitha, wace aya ce ta uku? Yace fa ayatu thalitha qawlullahi azza wa jalla, faɗin Allah mai girma da ɗaukaka, ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun, ya ku wanda kuka imani, dan me kuke faɗin abin da ba ku aikata? Kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Mai girma ACP, last week ina Damaturu haka wurin gabatar da tafsiri. Akwai Commissioner of Police CP Emmanuel Christopher Ado, wanda yanzu cikin yardar Allah ya zama AIG. Wala ya zama AIG ba shi. Wannan wanda ne bata yi musulunci. To yanzu kun ga na roƙon mai Allah ko ya zama AIG ko ya zama ne IG. To sai Allah ya amsa masa, sai ya bashi AIG. To yanzu abin da ya rage mana wurin AIG ya shi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya cika mana wannan buri. Amin. Daga ƙarshe, saboda ba lokaci, ACP ya gaya mana halin da muke ciki. Ba mu da wata matsala yanzu da ta addabe mu a cikin wannan ƙasa da arewacin Najeriya da yankin irin matsalar tsaro. To wannan matsalar ba su kaɗai za mu bari ba, don wallahi ba za su iya ba. Sojoji ba su kaɗai za mu bari ba. Duk jami'an wani tsaro sai kun kawo gudunmuwa, mun kawo gudunmuwa, su ma su kawo gudunmuwa, mu haɗa ƙarfi da ƙarfi sannan mu zo ƙarshen wannan musiba. Yanzu nan ya gaya mana wake ɗaya shi ke ɓata miya ko ya ɓata gari ko ya ɓata kunu. Waɗannan 'yan ta'addan ko su tsirarin mutane da ba su wuce cikin cokali ba. Allah ji ƙanshin Ja'far Mahmud Adam. Ya ce ga wata fitina nan ta taso wacce bata wuce a ebi kofin ruwa a kashe ta ba. Ya ce amma in aka yi sakaci nan gaba tankokin yaƙi ba za su iya magance ta ba, kuma ga halin da muka tsinci kanmu yau a ciki. Za a ga mutane masallaci suna tarawih, kowa ya ji abin da ya faru a Maiyama, kowa ya ji abin da ya faru a Naija, yankan rago sun yi sujuda aka ce duk wanda ya dago. A sujuda aka dinga musu yankan rago. Ku dubi Kwara State, sama da mutum 400 aka kashe cikin watan Ramadan. Zamfara ko dama nan miƙati, Katsina miƙati ce. To kai da kake nan Allah ya kawo maka zaman lafiya, kar ka taɓa tunanin cewa wacce musibar da ta samu wa'incan kai ma ba za ta shafe ka. Saboda gaba ɗayan mu halittar mu cikin jarrabawa take. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا، إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. وكان عرشه على الماء وهو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام، سورة هود. وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Da Allah ya tashi case close sai ya ce latublawunna fi amwalikum, za mu jarrabe ku cikin dukiyoyinku, wa anfusikum, za mu jarrabe ku cikin kawunanku. Ba fa aljanu ne ke kashe mu ba, mutane ne ɗan uwan. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum, za ku yi sauraro ga waɗanda muka bai wa littafi gabaninku, wa min alladhina ashraku adhan kaseera, tare daga mushrikai za ku samu cutarwa wacce take mai yawa. Me mafita? Wa in tasbiru wa tattaqu, idan muka yi haƙuri, wani irin haƙurin wurin biyan Allah, wani irin haƙuri wurin barin saɓon Allah, wani irin haƙuri akan kaddarar da Allah ya ɗoro mana, wa tattaqu, muka ji tsoron Allah, fa inna zalika min azmi al-umur, wannan su ne manya-manyan al'amura.
Saboda haka kowa a cikinmu ya riƙe waɗannan abubuwan guda biyu, Asabar wa taqwa, haƙuri da jin tsoron Allah. Wannan tafsirin da muke zuwa, ai haƙuri muka yi. Wallahi wani yau ya ji azumin da fiye da yadda kake tunani, amma ya haƙura ya zo ya ji littafin Allah. To haka yadda ka zo ka ji abin da ka ji na umarni a same ka a wurin, abin da ka ji na hani ka nisanta da wurin. Ka yi haƙuri wurin barin sabon Allah ji daɗinsa, ka yi haƙuri akan ƙaddarar da Allah ya ɗora maka, sannan ka ji tsoron Allah. Fa inna zalika min azmi al-umur, waɗannan suna cikin manyan manyan al'amura. Muna roƙon wannan majalisi Allah ya masa albarka, majalisin Allah ya masa albarka, mu ma ɗaliban majalisin Allah ya mana albarka. ASP Abdulrahman, Allah ya baka, ACP Abdulrahman, Allah ya baka albarka. Allah ya yalwata mana irin a cikin wannan ma'aikata da sojoji da immigration da custom da VIO da resort da civil defense da zarota da Karota da Kastelea. Duk al'ummar da aka samu irin wannan a cikinsu, al'amura za su zo da sauƙi. Kai ka san bayan da za a yi wannan ya kama ka, ka ce mai dan girman Allah, ya ce na saurara ba aikin Allah ne. Ka san daga cikin mutanen akwai waɗanda idan ka ce dan Allah, ya ce na saurara ba aikin Allah ne. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya da ku lafiya. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya albarka. Jama'a, za mu yi haƙuri da tambayoyi. In mai girma ACP ya ba da dama, za mu gayyaci alaramman shi wanda yake jami'ai baki a wurin tafsiri ya karanta mana waɗansu ayoyi daga cikin Alƙur'ani. Ka san su masu aikin kaki ba irin wani komai sai da wani dan kai da gaba da izini. To bismillah. Na ka kai mai abu wannan, menene sunan shi? Inspector Bashir Zakari Madau Madau, kuma abin ban sha'awa, ashe wai ɗalibin mu'assasa ne, ba mu sani ba.
Ya yi haka, ya yi haka.
Sai da muka kai mai ziyara yake cewa ai na zuwa mu'assasa wasu na shan addu'a. To shi yake jama ACP baki a wajen a gurin tafsiri. Amma ACP ko Inspector Bashir Zakari wale tafaddal mashkuran ma'zura. Kai shi mai an sa shi mai. Bismillah, Inspector.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
صح.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن.
نعم.
علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض، حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته
Sarki ya tabbatar ma Allah. Wa alaramma yake qira'atan mujawwadatan mutqanatan. Ai alaramma yake cewa yayi karatu da tajwidi da itqani. Yau ne Allah ya albarkaci majalisa. Muna ƙara gode ma Allah. Sa'an nan muna ƙara godiya ga shi ACP Rahman Idris akan wannan gagarumar ziyara da ya kawo mana, kamar yadda muke ka da tare da rundunarsa baki ɗaya, kamar yadda muke yin wato godiya ta musamman ga alƙali Abubakar Salu Zaria, wanda yake shi ma jigo ne a wannan mu'assasa, kamar yadda na ambata ɗan uwana ne. Muna roƙon Allah ya tsare mana su baki ɗaya, Allah ya yawaita mana irin su. Yau za mu yi haƙuri da karanta tambayoyi, za mu ba da abin magana ga alaramma don ya rufe mana taron da ainihin addu'a. Wal yatafaddal mashkuran wa mashkura.
Muna Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مباركا مرحوما، واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما. اللهم لا تجعل فينا ولا منا ولا معنا ولا شقيا ولا محروما. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار في هذا الشهر المبارك. اللهم وفقنا لقيام ليلة القدر. اللهم حقق لكل واحد منا أمنيته، وأعط كل واحد منا مسألته، وبلغ كل واحد منا غايته برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي العز والجبروت، سبحان الحي الذي لا يموت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام.